Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 39. Katsina. A tare Jahan da Sadiq suka je gidan su Jahan da suka sayar. Suka kwashe musu kayan su duka suka kai gidan su Sadiq, a ɗakin maman Sadiq suka zuba. Allah sarki maman Sadiq, baiwar Allah, ita ta ce su dawo gidan su rinka kwana a ɗakin ta kafin su ga me Allah zai yi. Nan fa baban Sadiq ya ce bai san wannan ba. Sai dai su kama hayar ɗaya ɗakin da ke kusa da na maman Sadiq. Maman Sadiq ta ce masa yayi haƙuri dan ɗakin can ba shi da kyau, idan ana ruwa yana zuba, kwanansa duk ya huhuje, kuma ɗakin kiwon awakinsa ne a baya. Nan fa ya taso zai ci mutuncin maman Sadiq. Da ƙyar Sadiq ya bashi haƙuri tare da ce masa sun yarda su Jahan za su kama ɗakin su biya. Nan ya musu kuɗin ɗaki shekara 20,000. Sadiq ya ce zai sanar da su Gwaggo za su biya. Jahan na tsaye ake ta wannan diraman, kasancewar bata wani jin Hausa yasa bata gane komai da suke faɗe ba. Sadiq da Yusuf suka haɗu suka gyara wasu Jahan ɗakin. Ɗan canjin da Sadiq ya samu daga wajen Jahan da su yi amfani ya sayo siminti yar awo. Suka zo suka kwaba suka toshe musu ramukan beraye da ke ɗakin. Duk wannan diraman da ake, ita dai Jahan tana tsaye ne kawai, bata san ina aka dosa ko me ake ciki ba. Sai bayan su Sadiq sun gama gyara komai ne ya samu ya yi wa Jahan yar gwari-gwari yadda za ta fahimta. Bata nuna wani damuwa ba, ta je ta ciro kuɗi daga account nata. Kasancewar ita a account nata akwai sauran 100K, sai ta je ta ciro 20K a wajen masu POS ta bawa Sadiq don ya bawa babansa kuɗin hayan ɗakin. Ta bar ragowar 80K ɗin. Sai lokacin ta tuna da cewa Ibrahim fa fake face nata ya gani har ya dage ta yi aiki a restaurant ɗinsu. Tuna hakan yasa ta samu Sadiq ta faɗa masa fake face nata Ibrahim ya gani. A natsa Sadiq ya ce mata, "Ki gode wa Allah ma da yasa ba asalin fuskar ki suka gani ba, kuma hakan ma yayi daidai dan ba wanda zai wani takura miki da zancen soyayya. Duk da cewa shi ma fake face ɗin yana da kyau, amma ki sani asalin face naki yafi wannan kyau nesa ba kusa ba. To gara ma da ba su gani asalin ba, ko dan ki zauna lafiya ki yi aiki cikin kwanciyar hankali ba tare da takuran samari ba. Yanzu ma sai kin shirya wa takurawar maza, dan na faɗa miki shi ma fake face ɗin yana da kyau." Shiru Jahan ta yi, ba wani abu da ta gane bayan cewa face ɗin da ya yi. Washington DC. Da ƙyar da ƙyar Michael ke fito da numfashi, ga jikin nan nasa kamar wuta, sai nishi yake kamar wanda ya tiki uban gudu. Cire masa rigan jikinsa Romeo ya yi, sannan ya ɗauko airbox ya fara duba shi don ceto rayuwarsa. Kasancewar already sun san da matsalar, sun saba da matsalar, sai Romeo bai sha wata wahala ba wajen saita komai, Michael ya dawo daidai. Kankace mai Michael ya bige da barcin wahala. Miƙewa Romeo ya nufi toilet don yin wanka. Mai da airbox ɗin ya yi first kafin ya wuce toilet ɗin. A ɓangaren James kuwa, shi ma wanka ya haye saman lafiyayyar bed ɗinsa yana soke ajiyar zuciya, ba jimawa barci ya yi awon gaba da shi. Nigeria, gidan Abba. Tsaye Hajiya Umayya take gaban dining table, ta ci kwalliya sosai kamar ba ita ba. Sai kamshi take zuba kamar an yi barin turare a jikinta, sai wani taunin gum take kamar 'yan mata. Da sallama Abba ya shigo falon ya sauko daga sama. Ya sha mamakin ganin Hajiya Umayya ta yi kwalliya yau, kuma bata amsa masa sallamar da ya yi ba. Bai wani damu ba. Ya wuce ya je ya zauna saman kujerun tebur ɗin yana faɗin, "Ina Akila?" Bai kai ƙarshen maganar ba ya dakata sakamakon ganin yau Hajiya Umayya girki ta musu da kanta, ba abincin restaurant ba. Daɗi ya sanya shi ya miƙe ya rungume ta yana faɗin, "Yau da kanki kika mana girki, gaskiya na ji daɗi sosai, dole na ci abinci yau na ƙoshi." Shiru ta masa bata yi magana ba. Ƙara matse ta yi a jikinsa yana faɗin, "Yau fa da alama Umayya suna gaban goshi, dan na ga an ƙi min magana, ko dai na yi wani laifi ne ban sani ba. To idan na yi laifi a faɗa min na ba da haƙuri, dan yau kin gama min komai tunda kika min gir." Bai kai ƙarshen maganar ba ya ga wata Hajiya Umayya ɗin zaune a saman sofa ta zaro masa ido tana kallon sa. Askwane ya saki Hajiya Umayya da ya rungume yana kallon face ɗinta. Kwas kwas ya jiyo ta bayansa, tsoro ya hana shi juyawa, ji yake kamar ya fasa ihu amma ba hali. Gashi tsoro ya kama sa har fitsari yake ji kamar za ta zubo masa a wandonsa. Bai ankara ba kawai sai ganin wata Hajiya Umayya ɗin yayi ta zo ta zauna saman kujerar tebur ɗin tana faɗin, "Abban Akil, wai wani abinci zan zuba ma?" Still dai tsoro ya hana shi juya ya ga wace ce, gashi kuma muryar Hajiya Umayya ya ji, sannan ga wata Hajiya Umayya a gabansa, ga wata saman sofa a zaune. Kankace me wasu Hajiya Umayya ɗin su biyar sun bayyana saman kujerun tebur ɗin, ɗaya na daka a wata 'yar turmi irin na daka kanumfari, ɗaya kuma tana tsotson ƙashi. Ɗaya na shan tea, ɗayan kuma tana cin abinci. Na ƙarshen kuma ta zuba masa idon dara-dara kamar za su faɗo ƙasa. Idon nata ba kyan gani gwanin ban tsoro. Askwane ya juya da nufin guduwa zuwa sama. Kwatsam idonsa ya sauka kan face ɗin Hajiya Zainab matar Alhaji Mustapha. Suna zaune saman sofa suna hira da wata Hajiya Umayya. Sai dariya suke suna tafawa, amma baka iya jiyo sautin komai sai dai kaga bakin su na motsawa. A guje Abba ya haye sama, da ƙarfi ya banko ƙofar ɗakinsa ya shiga, ya maida ya rufe. A tunaninsa bedroom nasa ya shiga, ashe na Hajiya Umayya ya shiga tsabar ruɗu. Yana murzaki ya juyo sai ganin asalin Hajiya Umayya ya tsaye gaban gado tana latsa wayarta. Sai ta nutsuwarsa yayi ya ƙarasa cikin ɗakin. Turbina fuska Hajiya Umayya ta yi tana faɗin, "Ina kuma ka fito?" Bata gama rufe baki ba sai ganin wani Abba ta yi ya buɗe ƙofar bedroom ɗin ya shigo. Kallon face ɗin Abban asali ta yi.
Ta sake juya ta kalli face ɗin wanda ya shigo yanzu. Komai nasa iri ɗaya da Abba. Kai Abba ne ma. Sai dai sun zama biyu, baka iya rabewa. Tana ƙoƙarin yin ihu wani Abban ya buɗe ƙofar toilet ya fito yana faɗin, "Hajiya, ki shirya mu je restaurant mu je mu yi breakfast ko?" Ihu ta sa ta haye saman gadon ta runtse idonta tana jiran ta ji sun kashe ta kawai. Ihun ta ya sa Abba juyawa, aiko yana ganin masu kama da shi ya fasa wani mahaukacin ihu ya watsa a guje. Yana baza babbar riga ya haye saman gado suka dukunkune shi da Hajiya suna jiran su ji me zai faru gaba. Tsawon lokaci suna hakan ba wani abin da ya faru. Ƙirjinsu sai dukan uku uku yake, gaba ɗayansu sun rasa ina za su saka ransu. Hajiya sai kuka take, ta rasa me ke mata daɗi a duniyar nan. Allah sarki baiwar Allah, duk ta rasa ina za ta sanya rayuwarta. Sai numfashi sama-sama suke fitarwa, gashi sun dukunkuna kansu cikin bargo, ba sa samun iska sai haɗa zufa suke, sun yi shiru suna jiran saukan bulala. A hankali Akila ta turo ƙofar ta shigo ɗakin, bakinta ɗauke da sallama. Ganin iyayenta a dukunkune a cikin bargo ne yasa ta juya da wuri za ta fita. Abba ya yi saurin miƙewa don ya ji voice ɗinta. Wage-wage ya fara yi a cikin ɗakin babu kowa. Shiru, duk masu kama da shi ɗin sun tafi. A hankali ya kira sunanta. "Akila." Juyowa ta ta sunkuyar da kai ta ce, "Abba, ina kwana?" Sai a lokacin Hajiya Umayya ta taso tana faɗin, "Akila, baki ga kowa ba da kika shigo?" Girgiza kai Akila ta yi tana faɗin, "Ban gani ba." Durowa daga saman gado Hajiya Umayya ta yi sauri sauri ta fice daga ɗakin don kar abubuwan su dawo. Shi ma Abba da sauri ya duro ƙasa tare da zuwa ya riƙo hannun Akila suka fice tare. Yana tafiya yana waigo ɗakin dan shi har yanzu bai yarda da wayannan masu kama da shi ɗin sun tafi ba. A falo suka tsaya, Abba ya ce da Akila ta ɗauko mayafinta su je restaurant su ci abinci. To kawai Akila ta ce, sannan ta koma sama ta ji ta ɗauko mayafin. Dan daman yunwa ne yasa ta je kiran su Abba. Abba da kansa ya yi driving na motar suka fice daga gidan suka nufi restaurant kamar yadda suka saba. Katsina. Yau dai a ɗakin maman Sadiq Jahan ta kwana, kasancewar Goggo na asibiti da mom, ita kaɗai a ɗaki kuma bai yi ba. Shine maman Sadiq ta ce ta zo su rinka kwana har sai an sallamo su mom. Kamar kullum, maman Sadiq na tsakar gida tana shara, while Jahan na zaune saman kujera tana son taya maman Sadiq aiki amma bata iya ba. Shine kawai ta zauna ta zuba mata ido tana kallonta. Yayin da shi kuma Sadiq yana yi wa mamansa wanke-wanke, ita kuma amarya tana tsaye a bakin ƙofar ɗakinta tana latsa waya. Da alama kira take son yi. Mama Hanan tana kicin tana ƙoƙarin hura wutar itacen su mai bala'in hayaƙi don ta musu ɗumamen tuwon jiya. Abin gwanin ban sha'awa yadda suke a tsakar gidan. By mistake kawai maman Sadiq irin ta ɗan sharo dattin da ɗan ƙarfi, dattin ya watsu kaɗan ya haura saman barandar bakin ƙofar ɗakin amarya, har wasu dattin suka taɓa mata ƙafa. Askwana amarya ta yo kan maman Sadiq, ba kunya ba tsoron Allah ta ɗaga hannu za ta mari maman Sadiq. Da sauri Jahan ta miƙe ta riƙe hannun nata tare da wanke ta da wani mahaukacin mari ta ture ta gefe tana mata kallon sama da ƙasa. Kukan kura amarya ta yi ta yi kan Jihan da nufin duka. Jihan na tsaye ko motsi ba ta yi ba. Amarya na zuwa za ta kama ta da faɗa, wani marin Jihan ta ƙara soke mata tare da hankaɗe ta cikin faɗa ta ce, "Wannan ba ta haife ki ba ne? Stupid! Wani dirty girl da ke, wallahi in dai ina gidan nan sai na gyara miki zama." Duk wannan masifa da Jahan take cikin harshen Turanci take yin sa. Da sauri da Sadiq ya ƙaraso wajen yana faɗin, "Dan Allah Jahan, ku bari, ya isa haka." Ita ma maman Sadiq abin da take faɗi kenan. Dan suna gudun bala'in baban Sadiq. Ita kuwa maman Hanan daɗi ta ji kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Dan daman kullum addu'ar da take kenan, Allah ya kawo mai ci musu uban amarya ko da so ɗaya ne. Wataƙila za ta rage rashin kunya da fitsarin da take musu a cikin gidan nan. Faɗuwa ƙasa amarya ta yi tare da dafa cikinta ta sa ihun makirci tana birgima har sai da baban Sadiq mijin Hajiya ya fito daga ɗakin amarya. Da sauri ya yi gunsu yana faɗin, "Wani ɗan tsinanniyar ya taɓa ki?" Duk da Jihan bata san me ya faɗa ba, ta fahimci kamar zagi yayi, don haka sai ta ce, "Hey old man, be careful, don't piss me off." Da yake baban Sadiq kai ɗin fanko ne babu komai a cikinta sai mugunta da jahilci da bala'i. Bai san ma me Jahan ta faɗa ba, kawai wajen amarya ya nufa abinsa yana ta surfa ruwan bala'i. Na amarya ta kwashi ƙarya da gaskiya ta faɗa masa har da ce masa Jahan da Sadiq sun ce za su kashe ta da daddare. Da haka ya kore su daga gidan nan. Allah sarki maman Sadiq baiwar Allah, nan take idon ta ya cika da hawaye dan ta san tsab baban Sadiq zai iya korin Sadiq daga gidan. Ita ma dai mama Hanan idon nata da hawaye, dama kuma ita hawayen tun ɗazun yake idonta saboda hayaƙin itacen da take ƙoƙarin hura ya kama yaƙi saboda ɗanyen itace ne. Shi kanshi Sadiq sai da ya ji wani iri dan bai son nisa da mamansa, kuma idan babansa ya kori su Jahan yanzu ina za su je? Ba su da kowa, ba su da komai. Shi kuwa baban Sadiq sai wani cika yake yana batsewa yana lallaba amaryarsa yar gold yana bata haƙuri. Shegiya naira, kuɗi sun haukata baban Sadiq, Allah ka raba mu da iyaye masu son duniya. Cikin kukan makirci amarya ta ce, "Wallahi ba zan zauna a gidan nan da wa'innan yaran ba, dole su bar gidan nan. Mari na fa wannan mayyar yarinyar ta yi, kuma wannan shegen yaron Sadiq har da ce mata wai ta ƙara min wani marin dan bani da kunya, ya tsane ni kuma sai ya kashe ni, ni shegiya ce." Ba da irin zagin da ba su mun ba.
Allah sarki Sadiq bawan Allah, zaro ido waje yayi yana mamakin kalaman amarya na sharrin da take musu. Ita kuwa Jahan tana tsaye ne kawai ta zuba musu ido, amma ba wani abin da take ganewa a maganganun nasu. A fusace baban Sadiq ya ce, "Yanzu kuwa za su bar gidan nan, 'yan iskan yara, ai daman ba 'ya'yan albarka ba ne, wallahi ba wanda ya isa ya taɓa ki ya zauna lafiya, ku fice min daga gida, daga ku har iyayen naku ban son ganin kowa." Wayyo Allah kuɗi, ta rufe wa baban Sadiq ido, baya ji baya gani, sai zancen amarya ne kaɗai ke shiga masa kunne. Nan fa Sadiq da mamansa suka shiga bawa amarya haƙuri, ita kam Jahan tana tsaye. Ganin maman Sadiq ta tara hawaye a ido ne ya sa Jahan ta fahimci akwai matsala, da haka sai ta matso tana tambayar maman Sadiq me ke faruwa suke kuka. Mama Hanan da ke cikin kicin ita ce ta fito, kasancewa ta ɗan yi karatu zuwa JSS2, sai ta yi wa Jahan bayani cikin kwaɓaɓɓiyar turancinta. Ba laifi, duk da turancin na maman Hanan sai a hankali, amma Jahan ta fahimta. Da haka sai ta ɗago kai ta kalli Sadiq kafin ta mai da kallonta kan baban Sadiq da ke ta surfa uban bala'i. Karo na farko a rayuwarta da ta ji ba daɗi don za ta yi wa baban Sadiq rashin kunya, amma ba ta da zaɓi, dole ta koya masa hankali don ta lura ba shi da hankali. Duk wani Hausa da ta iya ranar sai da ta tattaro shi don ta yi wa baban Sadiq magana yadda zai gane. Cikin fushi ta fara magana. "Babu inda Sadiq da mamansa za su je, idan ma baka son ganin su a gidan ne, to fa sai dai kai ka fice daga gidan don su ne da gidan yanzu. Ki kuma stupid, wallahi ina nan gidan babu inda zan je sai na baki tarbiyya tunda iyayenki ba su baki ba. Da kake cewa mu fita maka a gida, haya muka biya ka, kuma mun yi da kai sai after one year, don haka sai one year ta cika za mu bar gidan nan. Da ba na son gidanka, amma yanzu dan na baku tarbiyya kai da wannan stupid dole zan zauna a gidan nan. Islamically baka isa ka kori Sadiq daga gidan nan ba. Maman Sadiq dai kana da damar ka kore ta, amma ban da shi. Islamically sai dai kai ka fita ka bar musu gidan, ba dai Sadiq ya fita ba. Kuma idan ka yi wasa wallahi sai fushin Allah ya hau kanka. Akan cewa da kake zaka kori 'ya'yan cikinka daga gidanka. Mu kuma da muka kama haya zaka iya kai mu court. A nan ne zaka ga asalin yadda ake duniyanci. Amma fita gida ba za mu fita ba. Ina bin ka ta lalama ne because of your son. Sadiq is a very nice person. If not, wallahi da na sanya ka kayi regretting abubuwan da kake wa bayan Allah nan. Ke kuma stupid, daga yau a gidan nan idan kika sake shiga harkan wani ko wata a cikin gidan nan, wallahi I will make you regret." Ta kai ƙarshen maganar tana tare da jan tsaki, ta juya za ta wuce ɗakin maman Sadiq. A fusace amarya ta jawo ta har sai da ta yi baya za ta faɗi. Cikin fushi ta juya ta damƙo wuyar amarya ta shaƙe ta da ƙarfi. Rai a matuƙar ɓaci ta ce, "Ke na lura baki san magana ta hankali ba. Bari na miki yaren ku na marasa kunya, ta hakan zaki fi ganewa." Hannu baban Sadiq ya kai zai mari Jahan ɗin. Da sauri Jahan ta kauce tare da sakin wuyar amarya. Ta juya a fusace za ta yi wa baban Sadiq tsawa. Idan ta ya soka akan face ɗin Sadiq. Dogon tsaki ta ja kawai ta sa kai ta wuce ɗakin maman Sadiq. Amarya an ji shaƙa sai zaro ido take ta kankama wuyarta. Bin bayan Jahan Sadiq da mamansa suka yi suka bar baban Sadiq da amaryarsa a wajen. Ita ma maman Hanan wucewa ta yi abinta ta ƙyale su nan wajen. Kuka amarya ta sa tana faɗin, "Wallahi gidanmu zan tafi, ba zan zauna da kai ba, kuma kar ka kuskura na ga kafarka a gidanmu in dai ba ka kori wa'innan yaran ba." Baban Sadiq an ji kunya, yarinya karama ta tsaya tana tsara masa magana har da gargaɗi da sharaɗi. Yarinyar da Sadiq ma ya fita a shekaru, amma saboda son abin duniya jikinsa har kirma yake cewa, "Yanzu kuwa zan kore su, don Allah ki yi haƙuri ki daina zancen komawa gidanku. Idan kika tafi ina zan sanya kaina?" Ya kai ƙarshen magana tare da nufan kicin ya ɗauko itace daga cikin murhun maman Hanan. Kai tsaye nufi ɗakin maman Sadiq. Jihan na zaune kusa da 'yar katifar maman Sadiq, shi kuma Sadiq yana zaune ta bakin ƙofa saman wata 'yar kujera, ita kuma maman Sadiq tana zaune saman katifar. Kamar wani mahaukaci haka baban Sadiq ya faɗo ɗakin yana faɗin, "Ku zo ku fice min daga gida ko yanzu nan na kashe ku ɗaya bayan ɗaya, 'yan iskan banza marasa albarka. Yarinya ubanta ya sai muku gidan da za ku tsuguna saboda rashin albarka ku sa ta a gaba ku yi ta duka kamar an kawo muku jaka, to wallahi ba ku isa ba. Ko ku zo ku wuce ku fita ko kuma in make ku da itacen nan." Miƙewa suka yi dukkansu, jikin maman Sadiq har kyarma yake. Jihan kuwa shiru ta yi tana tunanin yadda za ta bullo wa baban Sadiq. Can ko me ta tuna ta ce, "Baban Sadiq, we are so sorry. Zuwa gobe za mu bar maka gidan kaji? Kuma kuɗin hayan ma da muka baka mun bar maka kyauta, gobe da safe zan ƙara maka wani kuɗin ma." Nan fa baban Sadiq ya fara dariya, ya ji an basa kuɗin hayan kyauta kuma za a ƙara masa wani. A tunaninsa abin da Jahan ta faɗa masa haka ne, bai san halin Jahan ba ne. Sai washe baki yake ya fito daga ɗakin tare da yin wurgi da itacen hannunsa, ya ƙarasa gaban amarya, ya je ya lallaɓa ta, ita ma ya bata baki. Da ƙyar ta yarda akan gobe su Jahan za su bar gidan, ta wuce suka koma bedroom ɗinsu. Kallon Jahan Sadiq yayi ya ce, "Me yasa kika ce wa baba haka?" Guntun tsaki Jahan ta ja kafin ta ce, "I'm sorry to say, babanka yana buƙatar a gyara masa zama da kyau kuma dole mu yi hakan. Yanzu dai ka kira Yusuf da Sha'aban. Cikin dare irin wannan dare ku yi dressing irin na manyan aljanu, ku shiga ɗakin baban naku sai ku yi kamar ɓarayi ne ku. Kada ku bari ya gan ku.
Ko da kun ɓoye fuska, kada ku yarda ku haska jikinku da torchlight ya ganku, zai iya gane ku idan ya ga jikinku. Ku tabbatar kun zana fuskokinku ya zama irin na magicians ɗin nan, sai ku shiga room ɗin ku shaƙe murya ya zama irin na aljanu. Ku masa barazana akan idan ya sake shiga harkan wani daga cikin gidan nan sai kun dawo kun kashe shi. Haka za ku masa, za ku samu zaman lafiya da shi. Ko bai zauna da ku don Allah ba, ya zauna da ku don tsoron aljanu kar su kashe sa. Ta yi magana duk a kwaɓe, sai haɗa words take, amma ba laifi Sadiq ya fahimci Hausar nata. Jinjina kai yayi ya ce, "Anya kuwa hakan zai yiwu? Baba fa wallahi bayi da tsoro." "Try it, zai yiwu." Jahan ta bashi amsa tana komawa ta zauna. "To" kawai Sadiq ya ce mata, amma cikin zuciyarsa yana ɗarɗar yadda abin zai kasance. Kamar yadda Jahan ta basu shawara haka suka yi. Ta saman silip ɗin falon amarya ta baya suka shiga. Sun yi dressing kamar wasu bokaye. Duk sun shafe fuska da toka da gawayi kamar ba lafiya. Haka suka cire silin ɗin suka shige. To masu sauraro, nan za mu dakata. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.